Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin na yau na 'yan mata ne, kuma wanda yake bibiyar shirin ya gani muna fito da ɓoyayyun abubuwan da tattaunawa ba kasafai take kaiwa kansa ba saboda dalilai da yawa. Dalili na farko shine domin jawo hankalin masu tattaunawar su ga ashe ga wani ɓangare da aka yi bacci wanda duk mai son ba al'ummar gudunmawa zai iya shigowa ta ciki domin ya bata gurin saita mata tunaninta da kuma fitan mata da mafita. To, daga ciki sai muka ɗauki wani ɗan ratsi da muka yi, muka ce za mu dinga fito da wasu ta'adu wayanda 'yan mata suke koya a sani ko a rashin sanin iyayensu, wanda sukan tafi da shi gidajensu kuma ya zama musu matsala a gidan aure. Daga ciki muka raba iyaye, muka ce iyaye za mu raba su a karan farko guda biyu. Akwai iyaye waɗanda suke masu zafi, akwai kuma iyaye muka ce masu sanyi solobiyo. Sai muka fitar da na uku a satin da ya gabata kuma muka ce akwai kuma iyaye masu shagwaɓa 'ya'ya. Shi wancan iyaye solobiyo bambancinsu da masu shagwaɓa 'ya'ya shine su da kankinsu ma ba sa tsinana wa kansu. Amma akwai masu shagwaɓa 'ya'ya wanda ba za a bar ɗan ya wahala ba ne. Uwar wata tsayayya ce, tana so gidan komai a yi shi daidai. Amma in ka ga an yi komai daidai, 'yar aiki ce. Amma nata 'ya'yan duk inda wahala ta karkato za ka ga ta yi ƙoƙari ta cire mata shi, ta ɗauke mata shi. To sai muka faɗi yadda yake kai yaran wasu tashoshi guda biyu. Yana ɗaya yana kai yaran tashoshi manya-manya guda biyu. Na ɗaya, yarinya sai ta zama solobiyo. Solobiyo kuma dukkan nau'in iyaye, da masu zafi da masu sanyi da masu gatantawa, suna iya mai da 'yarsu solobiyo. Wayanda za a ɗan yi shakka shine masu zafi, a ce ya iyaye masu tsayuwa da fushi da faɗa akan 'ya'yan suke mai da su solobiyo. To shi ma wannan bayani ya gabata, abu ne mai sauƙi. Duk lokacin da ka ɗauki ta'ada ta gwale mutum, ka ɗauki ta'ada ta nuna masa bai iya ba, ka ɗauki ta'ada ta tsorata shi, zai kasa samun nutsuwar da zai yi abu na daidai ɗin. Mafi yawan lokaci ga daidan, amma sai mu tsinci kanmu mun kasa yin daidan saboda ba mu samu abin da Bature yake cewa conducive environment ba. Komai in kana yin sa cikin fargaba da tashin hankali, to ba zai baka ma dama ka kai ga a gane potentials ɗin da suke cikinka ba. Da yawa mun taɓa ba da misali wata sabuwar amarya da ta je wai ita an samu irin waɗannan shirin marasa manufofi, suka zo suka zuga ta ai kwarkwasa, namiji yana son gayu da kwarkwasa. Ta tafi gidan aure da kwarkwasa, ya dawo shi a yanayi, in dai na ce yanayi ai an fahimci ina na dosa. Ya dawo a yanayi kawai ya zo ya ce mata da Allah ɗebo mana ruwa, ɗebo mun ruwa in sha da wane ne. Ta tafi ta ɗebo ruwa, a ɗauko kaza, ta saka takalminta mai tsini, tana tafe tana kwarkwasa wajen minti nawa, shi kuma ruwa ga daman dai da wata ma. Wai to wannan rayuwar da ya daka mata ta tsawa, Anty Lami kawai sai ta shiga ban ɗaki da farantin ruwan ya ɓare. Ta manta ina za ta yi. To wataran sai zama wannan tsawar da iyaye suke da tsayuwa da wuce gona da iri ɗin sai mai da 'ya'yansu zama sakarkarin da za su gane cewar mu ba mu iya komai ba a rayuwa. Sai su tashi a wannan su ma solobiyan. Amma dangane da iyaye masu sakaci waɗanda ba saka ba hanawa, ba saka ba cirewa, wannan kowa ya san daman akwai yiwuwar 'ya'yansu su taso irin su taso solobiyo. Sannan su ma na uku ba sai an wani bayani ba, duk 'yan gata, iyaye da suke gatanta 'ya'yansu, to shi ma wannan yana kaiwa 'ya'ya su taso a solobiyo. Akwai saƙafa ta Larabawa, Anty Lami, ɗan binni za a haifa amma sai a yi kiran iyaye daga ƙauye. Akwai daman waɗanda su kuwa sana'ar su raino.
In yaron ka ya kai shekara 2, sai ka ɗauke shi ka ba su shi su tafi da shi ƙauye. In ya shekara 3, 4, 5, 6, ya shekara 4 kamar a ƙauye kenan, sai su da maka da shi birni. A sannan ya ga maciji, ya ga kunama, ya tafi daji, ruwan sama ya dake shi, ya tafi a ƙafa, ya fi kiwon dabbobi, ya rasa abinci, sai su ya kama ya tsotsi nono ya sha na dabba. Ƙazanta domin ƙyanƙyamin ƙanana ya wuce shi, Tsoro da fargaba ba shi da shi, gogewa da azancin rayuwa.
Ya wuce ba.
Yana tafiya takalminsa ya tsinke, ya samu leda da wani abu ya ƙulla ya ci gaba da tafiya. To nan sai ya ba wa ƙwaƙwalwarsa wani irin buɗewa ta tunani. To amma shi ya saka illa take a cikin wanda ya hana 'ya'yan ma gwajin. Idan wannan saƙafar tana nan tun shekara dubunnai da suka wuce a ƙasar Laraba, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa Nana Halimatu Sa'adiya an ba ta shi ta kula da shi a irin wannan tsarin domin ya samu saƙafa da gogewa. To lallai waɗanda suka kejin 'ya'yansu suka hana su ma gwadawa, to za su tashi a cikin sakarkaru, solo biyan kenan. Za su tashi a wannan sakarkarin. Shi yasa duk inda ka ga wa'annan, duk da wata malama ta zuwa ofis ta yi min kusa wai na ce 'yan kwatas, wai 'yan kwatas ba su da wayo, ta ce wallahi da wayan mu. Na ce an kuma to ba wannan muna nufin ba ɗan kwatas wanda yake zaune a kwatas ba, wanda iyayensa suka killace shi ga barin shiga cikin rayuwa.
Kwatancen kwatas ɗin ai kaga da lokacin kowa gefensa daban ba ruwan wani daban.
Yauwa haka, to irin wannan rayuwar muke nufi. Amma lokacin da ka bar yaro ya shiga aka dake shi ya daka, ya yi zalunci aka zalunce shi, aka gudu aka bar shi ya gudu ya bari, aka yi masa gori ya yi gori, aka yi masa wayo ya yi wayo, aka yi masa dabara ya yi dabara.
Aka zalunce shi.
To ayya a nan yake koyar rayuwa.
Ya je dandali, a dandali ma ai ana koyan abubuwa sosai.
To wannan amma to muna nufin wa'annan 'yan gata wa'inda za ki ga da yaron ya tashi zai abaci a aje aje ka ɓata mana.
Ba iyawa kai ba.
Ba eh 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 a kai aje ka ji ciwo. A wa ya gaya muku jin ciwo matsala ne? Ka bar yaron ya ji ciwon mana, kar ka bar shi ya ji mugun ciwo. Bilasali ma akwai waɗanda suke ɗaukan salon koyar da yaro ta more practical than theory. Ba kasafai suke cewa yaro yi kaza ko kakkai kaza ba. Akwai wani kakanmu, yaro yana rarrafe, in ya zo zai taɓa abin wuta, kamar abu an saka na garwashi ko mai wuta ko mai, ba zai hana yaron ba, zai ɗauko shi sai ya bashi, amma ƙarshen gurin da ba zafi sosai sai ya bashi ya zo ya taɓa. Yana taɓa in ya ɗauke hannunsa bai ƙara dosa abu.
Ba zai ji ba sosai.
Yakan ce ai yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Sai ya taka.
Ya ce yanzu ka gwada duk yaron da kai ta hanawa ya taɓa abin nan, naci zai sai ya ji.
Sai ya ji. Sanda kuma zai je kai baka ma sani ba kuma a yi ɓarna.
Da yawan yara suna samun kansu a matsala saboda an hana su su gwada ƙaramin matsala. Amma yaron da ka bari ya ɗan ɗanɗana wata matsalar, ba ka buƙatar kai masa. Experience is the best teacher. Sanda mutum ya shiga ya fito, menene an ce da naman tsire da naman suya wai labarin wuta suka ji. In ana so a tambayi a san meye wuta, a tambayi naman gashi wanda shi gashi gata. So shi ma lokacin da iyaye suka hana 'ya'yansu zama naman gashi, to ba za su taɓa soyuwa ba, ba za su taɓa jin daɗi ba. Zai ta zama musu issues. Saboda haka wajibi shine idan kina so ko kana so a matsayinka na uba ka tseratar da ɗanka daga ‘yarka daga zama sakarya a gidan mijin nan da komai tai za a raine doluwa ta kasa warware matsala komai ƙanƙantar ta, to dole ne kai exposing ɗinta to real life. Magana irin ta Aunty Lami da za ku kawo ta koya 'ya'yanku ko teaching ba zai yi maganin abun ba. Abu ne da dole a exposing yaro yawwa into problem.
Dole tun farko, farko, tun farko, farko shine.
Exposing idan yarinyar ka ta ɗaga yadda muka ba da misali a baya Aunty Lami, ko makaranta za su tafi ba su kuɗi ko za su yi wani abu, ba su wani abu da ba zai kai ba. Ka ga me talent ɗinta, ya take iya managing.
Za ta makaranta kuɗin motar bai kai ba.
That is it.
Za ta yi tafiya da ƙafa ko kuwa ya za.
Ya take, ya za ka sai kai analysis za ka dinga gani, dinga exposing ɗinsu into possible problem. Matsalolin da zai iya samun su na rayuwa, dinga exposing ɗinsu lokacin da ba real matsalar ba ne, ka ga me za su yi. Amma ka mai da su komai sun mai da cin abinci da nama da kai su makaranta a mota ko mashin kamar fitowar rana da waɗuwarta ne.
Shi
Lokacin da aka rasa wannan abin za ka sa su a dilemma. Akwai yarinyar da ta sa kuka da motar babansu ta lalace, an ce za a kai su mota a ɗan sahu. Mashin. Za a kai su a makaranta a ɗan sahu.
ba. Taɓɗija. Ba ta saba ba.
A'a, To yanzu let's assume Allah ya ɗau ranka, let's assume yanayin rayuwa, let's assume kaza, let's assume kaza. Amma wasu sai su ga how can I starve my children? Ba starvation ba ne. Idan za a ɗau ma'aiki a kai shi ƙauye yana ɗan ƙanƙani kamar haka, ba starvation ba ne. Ba ma goyon bayan a kai yara fa wani gurin, wajahi ne na misali muka bayar. Tunda wancan ai da yarjejeniya biyan kuɗi ake. A ce ke gashi hajiya ga yaronmu za mu biya ki duk wata kuɗi kaza. An
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.